Sai sa abun mamaki, za ka yi mamaki, wasu waɗanda suna da awar ɗariƙar Shehu Tijjani, suna bin faidar Shehu Ibrahim. Kwanan nan ina ga da kai ne kowa bizu mun shiga mu da Lawal, sai na ga wani yaro ya sa sarƙar hoton Shehu Ibrahim a wuyansa, a jikin rigarsa ya sa hoton wannan ɗan anti, wannan ɗan anti, kai ka rasa suna ma sai ɗan anti, wannan ɗan gayu ya sa hoton. Sai na kira shi, in ka gan shi kawai ɗan ba ƙauye da shi haka, na ce masa, "Kai, wannan yaya aka yi haka?" Sai na ce masa, "Wannan hoton wanda ka sa ɗin ka haɗa shi da shi Ibrahim, me alaƙar su?" Ai wannan shi ne yake mana madadi. Na ce, "Ikon Allah, shi ɗan antin ko zai ce shi yake musu madadi." Na ce, "To yanzu kai kana sallah?" Ya ce, "Eh, ina sallah." Na ce, "Kuma shi Ibrahim me shi a wajen ka, Abdullahi ne ko kuma ko Allah ne?" Ya ce, "A mu dai muna cewa shi Ibrahim Allah." A'udhu billahi. Yadda ku ja kan nan. Na ce, "A'udhu billahi." Sai na ɗauko wayata, sai na buɗo diwani. Na ce, "Ka yadda da wannan littafin diwani?" Ya ce, "A sosai, diwanin Shehu na yadda da shi." Sai na ce, ga Shehu Ibrahim ya ce, "Wa inni ubaidullahi atlu kitabahu." Shehu Ibrahim ya ce ni bawan Allah ne. Kai, a bawan Allah ma sai Shehu Ibrahim ya ce ubaidu, ƙaramin bawan Allah. Ya ce kuma atlu kitabahu, ina karanta littafin Allah, wa zalika fakhrun, wannan shine abin alfahari na, inji Shehu Ibrahim. Na ce, to Shehu Ibrahim ya ce shi bawan Allah ne, kai kuma ka ce Shehu Ibrahim Allah ne. Yanzu kai za mu ɗauka ko Shehu Ibrahim za mu ɗauka? Ka zaɓi dai, saboda ka gani in gane kai ka fi Shehu Ibrahim gaskiya misali. Sai shi ya ce, "A'udhu billahi, Shehu Ibrahim za a ɗauka mana." Na ce, to kai ka ce ya ce shi Allah ne. Ya ce, a to waƙa aka ce ai abin da yake ne ya tabbata. Na ce, Shehu ne ya faɗa wa kansa ko kai ka faɗa? Ce za a iya samu ya faɗa kansa. Ya ce a diwani? Ya ce eh. Na ce, to ga diwani yana bayan mota na. Sai na zaro diwani littafin. Na ce, to ga littafin, nuna mun gurin. Na ce, ka gani dai na nuna ma a diwani ya ce shi bawan Allah ne, to kai ma nuna mun a diwani yadda Shehu ya ce shi Allah ne. Sai Shehu ya ce, kai, ni fa ban ce Shehu ya ce Allah ba, mu muke faɗa masa kawai. Ya ce mu ne muke gaya wa Shehu, Shehu mu ne muke cewa. Na ce, to yanzu shikenan, tunda kai kake gaya wa Shehu, yanzu wa za mu ɗauka? Za mu ɗauki Shehu ne ko za mu ɗauke ka? Mu zaɓa ɗaya. Ce, a Shehu za ku ɗauka. Na ce, to yanzu da kai da Shehu waye mai gaskiya? Ɗaya dai maƙaryaci ne, ɗaya magaskaci. Na ce, ya ce a ɗaya dai ya yi daidai. Na ce, ba daidai nake so ba, ɗaya dai ya yi ƙarya, ɗaya ya yi gaskiya. Tsakanin kai da Shehu waye mai gaskiya, waye mai ƙarya? Sai ya ce Shehu ne mai gaskiya. Na ce, to na ji matsayin Shehu, kai kuma mai matsayinka? Saboda ka lizumta mai hujja. Ya ce na yi ƙarya. Na ce, to za ka daina? Ya ce a shi gaskiya ba zai daina ba. Na shiru na kalle shi, na ce, to Allah ya kiyaye. To wannan shine abubuwan da yake faruwa, yan uwa. Za ku dinga samu waɗansu suna nan suna kuma in ka gan shi kana ganin sa, ka gan shi yaro ƙarami ba ƙauye fitik, yunwa ce kawai take damunsa da talauci. Wannan da zai ce ƙoshi ba zai ci gaba da wannan iskanci ba. To irin abin da yake faruwa kenan, kaga ana zuwa ana koya wa mutane tarbiyya, a cewa mutum yayi tarbiyya, wai daga yayi tarbiyya zai fito ya ce komai shi Allah ne komai. Ba gaskiya ba ne wallahi. Tarbiyyar nan mun yi ta wallahi, mun yi tarbiyatul azkarin nan, hanya ce ta sanin Allah malam, da za ta yanke maka trillions of kilometers kafin ka isa fadar Allah. Duk tarbiyya za ta ɗauke maka ka san hakikanin Allah. To amma za ka ga abin da yake faruwa, an samu waɗansu mugunya tafiyar Shehu. Sai sa kullum yadda ake faɗa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim iri uku ne. Shehu Ibrahim iri uku ne. Akwai Shehu Ibrahim ɗin yan faida na gaske, mu kenan maka da Hausa yan faira, eh, wanda yake faɗa, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Mu ne masu bin wannan tafarkin saboda mun ga ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, Shehu Ibrahim yana faɗa yana yanda yake son Annabi da yanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana faɗa, falau sawwaru bi fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u, fa ba'isu Ibrahim lishauqi wahidun wa lastu usannihi wa lam aku ajma'u, fa huwa al-Mustafa khairul khalaiqi. Annabi Muhammadu. To wannan Shehu Ibrahim din shine namu, wanda Shehu Ibrahim ɗin nan mun san shi bawan Allah ne, ba Allah ba ne. Yana da baba, sunan babansa Abdullahi, yana da mahaifiya sunanta Sayyida Amina, yana da ƴan uwa, yana da ƴaƴa 70, yana da almajirai, gashi nan duka mun rayu da su. Mu ɗin nan ƴaƴan almajiransa ne. To wannan mu shine Shehu Ibrahim din. Akwai kuma Shehu Ibrahim din ƴan haƙiƙa, waɗanda su kuma suka ɓata da sunan san Shehu Ibrahim.
Shehu Ibrahim ya gaya musu, ya ce musu ni Ubaidullahi ne, ni Abdullahi ne, amma suna kallon sa suna ce masa Allah, suna tare, suna nuna suna bin sa, suna kaddasa shi, ba sa sallah, suna saba wa manzon Allah. Shi kuma Shehu Ibrahim ya ce bambanci na da ku, ya ce ayan nasu, ya ku mutane, khallul hazla, ku bar wasa, wa qufu Muhammadan, ku ba annabi Muhammadu, wa illa in ba za ku ba annabi Muhammadu ba, tarauni darajar da bara'i, za ku ga ba ruwa na da ku. To ashe waɗannan mutanen da ba sa bin manzon Allah ba suna bin Shehu Ibrahim, ba sa bin Shehu Ibrahim, saboda in ka bi Shehu Ibrahim zai riska, zai isar da kai zuwa ga annabi ne. To waɗannan Shehu Ibrahim ne ya hakika kenan. To kuma akwai Shehu Ibrahim din yan izala. Eh, Shehu Ibrahim din yan izala shi ma zaka gan shi in sun zo, ai shi ne ya koya wa mutane a ce su ce Allah a cikin kaza, su ɗauko maganganunsa da ba su gane ba su yi ta gaggatsawa. Kana ya Shehu Ibrahim yayi gabar, su kuma yayi yamma, daidai yake da wani yadda zaka gane bambancin irin fassarar da yan izala suke maganar Shehu Ibrahim. Wani ne ya sabon aure, dan uwan mu Fulani, da ya sabon aure sai aka ce masa to, sai iyayen yarinyar sai suka zo gida suna zaune, sai suna mata nasiha, sai suka ce mata to ki bi mijinki sau da ƙafa, ki bi mijinki sau da ƙafa. Ta ce insha Allah, insha Allah zan bi sau da ƙafa. Shi kuma yana ji a ɗaki ana mata wasiya, ashe ya kula yana fitowa, ni za a ci amana a ce ni yanda nake ki dinga bi na, ko fita na yi na yi kasuwa ma sai kin bi ni. Kaga shi fassaran da yake nan, fassaran da yake nan. To wannan Shehu Ibrahim din, Shehu Ibrahim din yan izala, irin fassaran da izala suke yi wa maganganun Shehu Ibrahim kenan. Shehu Ibrahim zai ce fari sai su ce kore, ya ce kore su ce jajaza, haka suke. To Shehu Ibrahim iri uku ne. Mu Shehu Ibrahim din mu bawan Allah ne, wali salihi, masoyin Annabi Muhammadu, eh, wali mai karama kenan, wanda kuma muna ganin karamunsa har yau. Wani zai izala aka nuno shi ce kai, kun san wani abubuwa ya faru kwanan nan, kasan shi Shehu Ibrahim haka yake lamarinsa. Kana ka ƙi shi ne kamar wandan kwai ne, in ka ƙi shi akan dutse zaka gangaro ƙasa ka sha, haka yake. Kuma shi turare ne, kana zagin sa ana ƙara son shi, kana ƙona shi ana jin ƙanshin sa. Haka shi Ibrahim yake, haka shi Ibrahim yake radiyallahu ta'ala. To shi ne wanda yake faɗa ya ce kai, mutumin nan ni ya kamata na dai ja baki na yi shiru a kansa, daga yau ba yabo ba zagi, saboda na ga abin yayi. Za ku ga kamar wasa, shi Allah haka yake. Har kiristoci sai ya zama na kaga ana sawa, suna sa kaulai ya Shehu, sai kaga sun kama rawa, hadara ta ɗebe su. Shehu Ibrahim din kenan. Haka kuma za a yi ta tafiya, an gane. Kuma wallahi yana da karama, yadda Maulana Mishi na Rusu Rubuci ne ke faɗa, yake cewa kana inkarin karamarsa ba kuri za ka yi ba, ka shiga ɗaki daga kai sai shi, kana kallon hotonsa ka ce wallahi ƙarya ne, baka da karama, in kana da karama Allah ya mun kaza, ka jira ka gani, ka gwada, wallahi ka gwada. Ba shi kenan, in kana so ka tabbatar akwai ko babu, gwada. Eh, ka gwada, kai zagi ka ce Allah in akwai karaman nan ayi min kaza, ka lalubo wani bala'i ka jefa wa kanka. Kuma za ka ga shi Ibrahim duk abin da zai baka mamaki, duk abin da zai baka mamaki, masu zagin shi Ibrahim irin biyu. Akwai waɗanda suna zagin shi radiyallahu ta'ala anhu, wato ka gane dama tun can korarru ne a hadaran manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To waɗannan akan bar su da illar da aka yi musu, dan duk wanda aka kore shi a hadaran annaba ya tashi aiki, kamar yan izala. To in kaga sun zagi Shehu, dama su korarru ne a hadaran manzan Allah. Tun daga nan kaga ka san dama su ba su da wani antivirus da zai kare su, an sallame su, an ba su rabon su, an raba su da annabi. Akwai kuma wanda zaka samu yana da awan cewa yana son annabi. To in dai ya taba Shehu Ibrahim, ka baka bi, ka baka bi, sai kaga Allah ya raba shi da annabi. Wallahi tallahi, in dai kana da awan san annabi, kana cewa kai kana cikin Muhammadawa, amma kana taba Shehu Ibrahim akan annabi, na rantsi da zatin Allah ku bi, akwai da yawa a ƙasar nan, wallahi sai kaga an kama mutum ya zagi annabi, sai kaga an kama mutum ya ci mutuncin annabi, sai kaga an kama mutum ya taba annabi. Saboda shi Ibrahim babu abin da ya riga ya gama, ya riga ya gama magana, yana cewa umazzi'u bil mahi jumu a idai, annabi shine takobi na da nake keta makiya da shi. To haka lamarin shi radiyallahu ta'ala anhu da aka yi uwa za ku samu a wannan zamanin duk wani mutum da Allah ya bashi ɗaukaka, tunda za ku samu alkur'ani za ku je na faɗan wasu gumaka, ya uka da nasaru da waye da waye, waɗannan gumaka ne, asalinsu mutanen kirki ne, waliyai bayan Allah. Daga baya sai aka zo ana bauta musu. Annabi Isa gashi dai kun gan shi bawan Allah ne, amma an zo ana bauta masa. To haka irin su Shehu Ibrahim, dan Shehu Ibrahim waya su tsikonsa ta kai, ta kai. Ka duba irin su Sayyidina Ali, a zamanin sai da aka samu masu ce masa Allah, ya ce ni kuke cewa Allah? Ya ɗauko wuta ya ce ku ƙona mun su, aka ƙona su.
Ana sa su a cikin wutan suka ce, "Mun tabbatar kai ne Allah, dama ba mai azaba da wuta sai Allah," saboda bata. To haka Shehu Ibrahim shi ma, in tsekon mutum ya kai tseko, ruwayarsa ta kai, sai ka samu shedan ya rarrabu wasu a jikinsu. Saboda me? Ya amsa an ba su a kaga wasu wawaye jahilai suna ba shi sifofi na Allah, wanda kuma ba Allah ba ne, bawan Allah ne. To da ka da yan uwa ku dinga fahimta, in dan izala yazo yana magana kan Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim ɗinsa, ba naka ba. In na hakika yana magana kan Shehu Ibrahim, ka san Shehu Ibrahim ɗinsa ne, ba naka ba. Kai in ana magana akan Shehu Ibrahim ɗinka, to ka san Shehu Ibrahim ɗinka na Annabi Muhammad. To.